Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 34. Don kuwa Hamra buɗe baki tai tana bin fantamaimen gidan da kallo kamar idanuwanta za su cire. Sosai hakan kuma ya bawa Iyan Musa dariya. Ta ce, "Aiki kuwa bai ishe ki ba, sai ma mun shiga." Ai kuwa dai hakan ta kasance, gida ne iya gida. Tunda suka shiga gidan ta ga uban girman gidan da ba ta iya iyakance shi, ta yi wa Ubangiji tasbihi cikin ranta. Daga nan suka nufi ƙofar shiga gidan, wani abu Iyan Musa ta danna. Babu ɓata lokaci wata mata ta fito, wacce ita ma dai da gani 'yar aiki ce. Sosai suka gaisa da Iyan Musa, alamun dai sun daɗe da sanin juna. Daga nan ta ce bari ta yi wa madam ɗinta magana. Shiru sun daɗe a tsaye, can sai ga matar ta dawo tare da faɗin su biyo ta. Babu ɓata lokaci suka bi ta suka shiga cikin fantamemen falon, sannan dukkansu suka zauna akan kafet ɗin da ke shimfiɗe a falon. Sun shafe ya kai mintuna 7 tukun suka jiyo takun takalmi daga matakalar bene, hakan ya ɗauki hankulansu har suka mayar da kallonsu ga stairs ɗin. Wata mata ce da ba za ta wuce 35 years ba, sai dai hutu da jin daɗi zai iya sa ka sanya ta cikin jerin 'yan 20 years. Sanye take cikin rigar bacci guntuwa zuwa gwiwa, yayin da kitson kanta ya zubo ta bayanta har yana taɓa ababen zamanta. Fuskar ta yamutse ta ƙaraso cikin falon ta samu kujera ta hakimce ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya sa Iyan Musa fara gaida ta cikin broken English nata. A daƙile matar ta amsa, nan Hamra ma ta gaida ta cike da girmamawa. Yamutsa fuska ta yi ta dubi Hamra da kyau, sannan ta mayar da kallonta ga Iyan Musa, tare da faɗin, "Wannan ce yarinyar da kika samo min?" Iyan Musa ta amsa mata da "Yes ma." Kai ta jinjina, sannan ta ƙara duban Hamra a karo na biyu. Daga ƙarshe kuma ta murmusa ta ce, "Ya yi kyau, daga gani tana da tsafta. Allah ya sa tana jin Turanci." "Eh, tana ji." "Ok," ta faɗa sannan ta ja bakinta ta yi shiru. Bayan wani lokaci kuma ta ce, "Za ki iya tafiya." "Amaka!" Ta ƙwala kira. Take wata baƙa 'yar dumadumar Kirista sanye da miniskirt ta bayyana tare da risinawa har ƙasa. Ta ce, "I am here, ma." "Oh yeah, take this lady to your part and show her everywhere. She is new cook here." "Okay ma." Amaka ta amsa tare da kallon Hamra, wacce tuni ta miƙe ta saba school bag nata a baya. Nan suka bar wurin. Madam ta dubi Iya ta ce, "Is she a Muslim?" Ta faɗa tana son tabbatar da yanayin Hamra, wacce ke sanye da mayafi. "Yes." "Okay, we'll talk on call." "Okay ma, thank you." Daga haka Iyan Musa ta wuce bayan wasu kuɗaɗe da madam ta miƙa mata. A can ɓangaren Hamra, bin bayan Amaka ta yi zuwa part ɗinsu na masu aiki, inda ta tarar da ɗakuna birjik, abun har ya so bata mamaki. Ɗaki na uku Amaka ta shiga, Hamra ta bi bayanta. Daga nan ta nuna mata ɗakin wanda ke ɗauke da gado, wardrobe, mirror, sai kuma ƙofar da ta tabbatar wa Hamra cewa toilet ne. "This is your room. Hope you know how to use water system." Kai Hamra ta gyaɗa mata tare da ajiye jakarta. Amaka na shirin fita Hamra ta jefa mata tambayar ni da waye a ɗakin cikin harshen Turanci, wanda ya sa Amaka juyowa jin yadda Hamra ta faɗi maganar a gayance, sai abun ya burge ta. Normal English nata ya burge Amaka, har ta saki wani murmushi ta ce, "Ke kaɗai ne, amma Turancinki ya mun daɗi, muna tare za ki koya min ai." Murmusawa Hamra ta yi da faɗin, "Eh, zan koya miki." Daga nan Amaka ta ce, "Na gode," sannan ta juya za ta tafi. Hamra ta ajiye bag ɗinta ta bi bayanta. Tare suka zaga ko'ina na gidan, Amaka na yi wa Hamra bayanin komai cikin harshen Turanci, yayin da Hamra ke responding from time to time. Kicin shine wuri na ƙarshe da suka shiga. Amaka ta nuna wa Hamra komai kama daga kayan aiki da yadda za ta yi amfani da wasu da ta nuna rashin sani a kansu. Ta nuna mata komai tukunna suka koma sashen na masu aiki. Nan Hamra ta wuce ɗakinta, haka Amaka ma ta wuce nasu. Saboda a ƙa'idar gidan gejin mutanen da za a iya haɗawa a ɗaki guda uku ne, idan ya kai uku sai dai wadda suka zo a basu wani ɗakin. Tunda dama sashen ma'aikatan kansa wata duniyar ce. Kayanta ta fara fitarwa daga jakar tare da bin su da kallo saboda yadda suka koɗe suka yi haske. Ta daɗe tana kallon kayan, daga bisani ta sauke ajiyar zuciya tare da jera su cikin wardrobe ta can sama. Bayan ta gama ta ciro muhimman abubuwanta ta saka ƙasan kayanta, daga nan ta miƙe ta nufi bayi. Wanka ta yi irin wanda ta jima ba ta yi irinsa ba, saboda rashin samun wadataccen ruwa a baya.
Tana gamawa ta ɗauro alwala ta fito. Ba ta sauya kaya ba, saboda wanda ta taho da su ba yawa gare su ba, kuma waɗannan ɗin duk ya fi sauran daɗin gani. Hakan ya sa kai tsaye ta sanya hijabinta. Sai a lokacin ta tuna da ta bar sallayarta a gida. Langwabar da kanta gefe ta yi, sannan ta janyo wani milk colour ɗan kwalinta, ta shimfiɗa tare da gabatar da sallar walaha, salatul duha. Tana idarwa ta yi ‘yan addu'o'inta tare da roƙar Ubangiji da ya haɗa ta da alkhairin wannan aiki, ya kuma kare ta daga sharrin da ke cikinsa. Sannan ta kawo sauran buƙatunta ga Ubangiji, yayin da take zubar da ƙwalla tana mai ƙasƙantar da kanta ga Ubangiji. Ta daɗe tana addu'o'in, daga bisani ta tashi tare da naɗe ɗan kwalin da ta shimfiɗa. Kamar a fusge ta hango mutum tsaye bakin ƙofa, cike da mamaki ta mayar da kallon ta wurin. "Amaka?" Ta faɗa cikin sigar tambaya. Murmushi Amaka ta saki tare da ƙarasowa wurin da Hamra ke tsaye tana murmusawa. "Sorry Hamra," ta faɗa tare da hannayenta biyu. "Na shigo without notice, kin ɗauki hankalina ne da bautarki, na ga kina ta yi amma baki san na zo ba." Ita ma murmushin ta mayar mata, bayan jin yadda ta nuna kuskurenta a nutse, ta ce, "Babu komai, ina sallah ban san kin zo ba, akwai wani aiki da zan taya ki ne?" Fuska sake Amaka ta ce, "No, ba komai fa, kawai dai na zo duba ki ne, na tarar kina abun nan na Muslims. Ko me yasa hankalinku ke tafiya ga bautar ku in kuna yi bayan ba kwa ganin wadda kuke bautawa?" Murmushi Hamra ta yi lokaci guda kuma ta ji daɗin tambayar ta Amaka, yayin da cikin ranta take fatan Amaka ta shiga daga cikin hasken addinin Allah. Bayani ta mata dalla-dalla har sai da Amaka ta fahimta. Sosai jikinta ya yi sanyi, lokaci guda kuma ta ji ƙaunar addinin Musulunci, sai dai kuma bata isa ta fara gugin converting zuwa Islam ba, saboda ba ita ke iko da kanta ba. Amma dai ta sa a ranta cewa wata rana sai ta shiga cikin Muslims ita ma. Daga nan wani ɗan sabo da yarda ya shiga tsakanin Amaka da Hamra. Suna gama zantawa Hamra ta tambaye ta babu aiki ne? Fuska sake Amaka ta ce, "Ai an riga an gama, sai dinner kuma." Wannan dalilin ya sa Hamra bawa Amaka wuri keɓaɓɓe a ɗakin ta zauna suna zantawa. A nan ne Amaka ke sanar da ita cewa ita ɗin ma marainiya ce, a wurin stepmom nata take. Ita ce ma ta turo ta aiki, kuma kuɗin ma ita ke karɓewa in lokacin salary ya yi. Ƙarin experience kenan dai, kar ka ga mutum cikin fara'a ka yi tunanin bashi da damuwa. Kowanne bawa akwai yadda Ubangiji ke jarabtarsa, yayin da jarabawar wani ta kere ta wani. Sai dai kuma jajirtacce ne kaɗai zai iya ɓoye damuwarsa daga kan fuskarsa, ya ɓoye ta daga jin mutane, yayin da zai kai kukansa ga mai sharewa kowa hawaye, wato Ubangiji. Sun daɗe tare da Amaka har lokacin zuhur ya yi, Hamra ta ce za ta yi sallah. Amaka ta mata sallama duk da cewa ta so ta kalli sallar, don ba ƙaramin burge ta take yi ba. Can sashen masu gida ta nufa, sannan ta je dining ta tsaya tana jiran fitowar masu gidan don serving ɗinsu abincin rana. Wannan kaɗai shine aikinta. Ta daɗe tsaye, can dai Madam Chioma ta fito, Mr. Unwaku mijinta ya fito. Can sai ga wata 'yar budurwar yarinya wacce ba za ta wuce sa'ar su Hamra ba ta fito, Joy, Family's Happiness. Biye da ita kuma wani bazaratin matashi ne fari mai ƙirar Samudawa, Emmanuel kenan. Nan Amaka ta yi serving ɗinsu tana mai taka tsantsan, tana gamawa ta nemi izini wurin madam don ta wuce. Da kai madam ta mata alama, har ta kusa barin eriyan da suke madam ta kira sunanta. Cike da girmamawa ta dawo tare da sunkuyar da kanta ƙasa. "Ki kira mini sabuwar 'yar aikin nan," ta faɗa cike da gadara cikin harshen Turanci. Ido ƙasa Amaka ta bata amsa da "Okay ma" tare da wucewa. Sai da ta ɗauki nasu abincin ta wuce da shi sashensu. Bayan ta sanar da sauran ma'aikatan ta wuce ɗakin Hamra. Ko da ta isar da saƙon madam a tare suka je wurin madam ɗin, zuciyarta na ɗarɗar. Ba ta gama rikicewa ba sai da suka haɗa ido da Joy, ta aiko mata da wani killer smile. Ai babu shiri ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da risinawa ta gaida su ɗaya bayan ɗaya. Daga Mr. Inwaku, Joy zuwa Emmanuel duk kallonsu ya koma ga madam ne don ta musu bayanin wace wannan kuma meye aikinta. Sai da ta gama shan ƙamshinta tukunta ya mutsa fuska, ta ce, "She is just perfect." Sannan ta dubi Hamra ta ce, "Hope Amaka did orientation for you." "Yes ma," ta ba ta amsa kai tsaye. "It's good. You can go. I will call you later." "Okay ma'am," ta faɗa tare da juyawa har tana shirin faɗuwa saboda kallon da dukkan su ke mata. Bayan wucewarta Madam Chioma ta dubi familinta, ta ce, "She is my new worker. Za ta ke kula da sashe na da na Emmanuel. I think that's all." Ajiyar zuciya Emmanuel ya sauke jin cewa he is part of the maid's boss, sannan ya lashe lips nasa. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku.
Kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.